ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل.
آمين.
Wannan sura da malam ya ja farkon sura ne da ake ce mata Suratul Rumi. Suratul Rumi makkiya ce, dan shi Imam Qurtubi ya haka ito ijma'i cewa ma ijma'an ne, malamai sun yi ijma'in makkiya ce, ba ayoyi madaniyai a cikin ta, sai dai wasu sun dan taba ijma'i cewa akwai ayoyi bai fi guda biyu ba waɗanda ake cewa madaniyai ne su. Ana kiranta da Suratul Rumi ne saboda aya ta biyu da ta fara da ita har zuwa aya ta shida, maganganun da yasa ake ce mata Suratul Rumi din kenan. Sababin saukarta, tana da sababin sauka wanda aka haɗu a kansa, cewa ainihin farkon zuwan musulunci an samu yaƙi tsakanin Farisawa da Rumawa. Da aka gwabza yaƙi, sai Farisawa sai suka ci Rumawa da yaƙi. Su Farisawa mushrikai ne masu bautar wuta, su kuma Rumawa ahlul kitabi ne, mutanen Annabi Isa. To da aka yi wannan yaƙin aka ci nasara, sai labari ya zo Makka, ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma mushrikai ma duk suka ji labari. Sai mushrikai suka dinga farin ciki saboda ƴan uwansu mushrikai sun ci ma'abota littafi, an gane? Su kuma musulmai sai suka samu baƙin ciki cewa waɗanda suke dai sun haɗu a cikin Allah ɗaya ne, su kuma an ci su da yaƙi. To ana cikin wannan rashin jin daɗin, dan shekara ta 600 da wajen 13 aka yi wannan yaƙin, lokacin ainihin miladiya, shekara 613 daidai wannan lokacin. To shi kenan sai Allah ya saukar da wannan ayar a wannan surar farkonta, ya ce alif lam mim gulibatir rum. An yi galaba da Rum, mutanen Rum an yi galaba a kansu. Ba faɗi su waɗanda suka galaba ba, amma an sani mutanen Farisa ne. A ina ne aka yi galabar? Ina aka yaƙin? A ce fi adnal ard, a bisa ƙasa mafi kusa da ita Rum ɗin, a nan aka gwabza yaƙin, sunan wurin Azari'at. A nan aka yaƙin, sai Faris ta ci Rum da yaƙi. Shine Allah yake ba da labari. Sai Allah ya ce amma wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Amma fa bayan an rinjayi Rum da yaƙi, su ma daga baya za su zo su rinjayi Farisa, sai sun ci Farisan da yaƙi. A wannan lokacin ba daɗe da wacce nasarar ba, aiko Ƙur'ani na sauka. Allah ya sauka wa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ku farin ciki kuma, tunda kuna bakin ciki an ci Rum da yaƙi, to Rum za ta je ta ci ita ma Farisa da yaƙi. Sai sahabbai suka fito suna ta farin ciki, suke gaya wa mushrikai to ga aya ta sauka. Sai Ubayyu bin Halif ya haɗu da Abubakar, ce na ji abin da kuke faɗa tatsuniya, Farisa da girmanta da ƙarfinta ita ce Rum za ta iya koma, to me yasa da can bata ci ta da yaƙin ba ta kasa? Don haka ba zai yiwu ba, ƙarya kake. Sai ce a kai ne mafi ƙarya. Ya ce to nawa za ka sa? Ce na sa raƙumi 10. Ya ce to ni ma na sa raƙumi 10. Idan har Paris, ai Rum ta zo ta ci Paris, Abubakar ya ci. Idan kuma Farisa bata ciwu ba, ita ta sake ci, Ubayyu bin Khalaf ya ci. Aka ƙulla wannan safaka, aka tafi. Da aka je sai Abubakar ya gaya wa Annabi ga yanda muka yi da Ubayyu bin Khalaf. Sai ce a shekara nawa kuka yi za a samu hakan? Sai ce Abubakar ce shekara 3 na ce masa. Sai ce a ai Allah ya ce fi bir isnina, A cikin 'yan tsiraran lokatai ne wannan nasara za ta faru. To shi Abubakar sai ya ɗauki mafi ƙarancin bir'u, daga shekara 3 zuwa 9 ne. Shi ne bir'u. To shi Abubakar sai ya ce shekara 3 za a yi wannan. Sai Annabi ya ce a koma ka ƙara masa kuɗi, ka ƙara masa lokaci, ka ce amma ba zai wuce shekara 9 ba. Sai ga Abubakar ya dawo wajen Ubayy ibn Khalaf ya ce masa to na da ah kai na dama abin da kai ko? Ya ce a ba dama nake ba, ƙara maka ma abu zan yi, raƙumi 100, amma daga nan zuwa shekara 9. Ya ce ai ko ka ƙara ma wasu shekarun kana so, ba abin da zai faru, na ƙara ma. Shikenan aka zo shekara 7 daga lokacin, yaƙi ya sake tasowa, aka gwabza yaƙi tsakanin Rum da Farisa, Rum ta ci Farisa. Shikenan Abubakar ya zo ya karɓo raƙumansa. To shine sai ya zo ya kawo Annabi, sai Annabi ya ce a baya da su, ba za a ci ba. Amma a sannan ma fa ayoyi na hana yin wannan din ba su sauka ba. Amma ba su sauka ba, ai ba a hana ba, ba a hana ba. Amma tunda dama a jahiliya duk da wannan, to ba a saukar da hanawa ba. To ko giya ma ba daga baya aka saukar da hanawa ta ba? Daga baya aka ce innamal khamru wal maisir, wannan ba caca bace kenan? Sannan aka ce fajtanibuhu. To aka ga sannan ba ta sauka ba. Amma duk da haka Annabi ya ce ba za a ci ba, a bayar sadaka kawai. Amma dai an gama da wannan. To shine Allah ya ce gulibatil rumu fi adn ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru.
لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Lillahi al-amru, ai dukkan lamari a hannun Allah yake. Min qablu, lokacin da ita Farisar ta ci Rum din, ai ba ƙarfin Farisan ba ne ba, Allah ne ya ga dama ya ba su iko. Wa min ba'du, da kuma Rum ɗin ta koma ta sake cin Farisa da yaƙi, shi ma lamarin na Allah ne, shi ya ba Rum ɗin dama da ƙarfi yasa ta ci Farisa. Haka duk gaba ɗaya ba ƙarfin Farisa ba ne, ba ƙarfin Rum ba ne ba. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, ya ce lokacin da aka samu Rum ta ci Faris da yaƙi, wato wannan mai da martanin a na ƙarshe, rannan kaga muminai suna ta farin ciki a wannan yinin. To farin ciki biyu muminai suke yi. An ce a rannan kuma aka yi Badar, a nan suka aka yi Badar, aka samu nasara kan mushrikai a Makka, a can kuma ahlul kitabi suka ci mushrikan can su ma. Kaga farhatai ne kenan su kuma, kaga bakin ciki biyu kenan ko. Ga can da suke cewa ƴan uwansu mushrikai sun yi nasara a da, to kuma ran nan an ci nasara da su, to su din kansu ma an ci nasara da su, su kuma bakin ciki biyu, musulmai kuma farin ciki biyu kenan. To wannan ne yasa ake ganin cewa labudda haka ne da babu daɗi duka gara dama dama. To ko lokacin da su Rum ɗin aka ci su da yaƙin, musulmai ne su Rum ɗin? Ai ba musulmi ba ne a lokacin. Kuma Annabi ya bayyana, ya share kowane ma addini babu shi, amma su suna nan kan addinin su a lokacin, ba su musulunta ba. Amma da haka wannan ya bata wa musulmi rai akan cewa mushrikai ne suka ci su da yaƙi, saboda an yi dai ɗaya wurin cewa su ba mushrikan ba ne, su suna nan akan Allah, Allah ne, sun ƙi yarda da Annabi Muhammadu, kuma suna da littafin su saukakke daga Allah. To ai dan an haɗu a nan, duk da ba musulmi ba ne, shi yasa shi dama dama ya fi rashin dama din. Amma duk da haka musulmai ba su ji daɗi ba da aka yi nasara da su, kuma da suka yi nasara musulmai suka ji daɗi. To shi yasa kai ma hakan abin take, da wani can wanda yake nesa da kai a addini, gara na kusa kusa da na kusa kusa ma gara ɗaya na kusa kusa. To shi ne bi nasirillah.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Kar ku Rum ta ci nasara da wani ƙarfinta ko wani tanadi da ta samo ko wani wayo da ta sake salo yasa ta ci nasara. A bi nasirillah, da taimakon Allah ne Rum ta ci Farisa. Yansuru man yasha, ai shi yake taimakon wanda ya so, komai rauninsa ya ba wa mai raunin ƙarfi akan mai ƙarfi in ya ga dama, kuma ya sa mai ƙarfin ya zama makhazuli, ga ƙarfin amma ba iya komai ba. To wannan duk wannan zahirar ce ta ɓace daga ƙirjin ainihin sadaukan musulmai na yanzu, ƙasashen musulmai na yanzu suke kallon da makamai ake cin nasara, suke kallon da abubuwa daban-daban da aka fi su da shi za a ci nasara, ba nasara Ubangiji ba. Shi sa sai Allah ya bar su da wannan kallon, sai ya sa kuma dole ake barazana gare su, shi sa dole ake in musu. Amma inda muminai sun yarda bi nasirillah, da nasara Allah ake samun nasara, Ba da wani komai ba, Allah zai iya kada mai ƙarfi, ka zo ka tattaka shi kai mai rauni. To da ba su miƙa kai gaba ɗaya duk musulmi ga wasu ƙasashe da suke ganin cewa kamar su ne masu juya duniya ba. Baka ga wata ana yaƙi ba, Abu Jahal, wanda an san shugaba ne a kafirci, shugaba ne a ƙabila, da aka je yaƙi rannan, a wannan yaƙi na Badar, sai gashi a kwance. Sai Abdullahi dan Mas'ud yana cikin waɗanda suke ake ganin ba kowa bane a Makka, ana azabta su ma, ya ɗauki ƙafarsa ya ɗora kan wuyansa. Abu Jahal ya ɗaga kai, ce, "A kai ne ka ko hau?" Ce, "A ina na?" Ya murza kawai haka. Ai mana rarrauna ya hau mai ƙarfi bi nasirillah. A yin gane shikenan ya tafi kuwa Abu Jahal. Da Allah ne mai ƙarfafa wanda ya so ya bashi ƙarfi. To kar ka ringa kallon ƙarfinka, ba da ƙarfinka za ka iya jin kowane irin abu ba, da ƙarfin Allah ne. Duk ƙarfinka za a iya gaza da kai. Yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Allah Ubangiji shine al-azizu, sarki mabuwayi, da in ya ga dama ya bada izzarsa ya arata ga wanda ya so ya zama azizi shi ba. Ar-rahim, sarki mai jin kai, wanda baya barin nasa bai taimake shi ba. To.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa'adallah, wannan alkawarin Allah ne cewa Rum za ta ci Farisa, alkawari ne da Allah ya yi kuma sai ya cika. Allah baya saba alkawarinsa. Ai Ubangiji baya saba alkawarinsa. Abin da ya faɗa haka za a yi. Idan labari ya ba ca ya yi Rum sai ta dawo ta ci Farisa ba, a lokacin an yi ba a yi ba, amma alkawari ne Allah ya faɗa kafin a yi. Lokacin da aka ce an ci Rum ɗin da yaƙi, sai Allah ya ce ita ma za ta zo ta ɗau fansa. To ba alkawari ne Allah ya ba kenan? Ba shi sa musulmi suka ce dole sai an yi hakan ba, Abubakar ya sa kuɗi ɗin? To Allah ce la yukhlifu Allahu wa'ada. Alkawarin ya saba? Bai saba ba. Allah baya saba alkawari. Idan kaga abu bai yiwu ba, to Allah bai faɗa ba. Idan kuma kaga Allah ya faɗa abu, ka bi wannan abin kaga bai yiwu ba, to baka gane yadda yake bane, baka bi yadda yake ba sam sam sam. In ka bi yadda yake, wallahi haka zai faru. Lokacin da Allah ya ce a Alkur'ani fihi shifa'un linnas, akan zuma, ya ce akwai waraka ga mutane a cikin zuma. Haka Allah ya ce fihi shifa'un linnas, a cikin zuma akwai waraka. Haka Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. Shikenan sai wani rannan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, dan uwansa bai da lafiya, cikinsa na ciwo. Sai ya zo ya ce cikin dan uwana yana ciwo, yana can kwance ba inda yake, ba shi zuma. Allah ya ce fihi shifa'un linnas, akwai waraka ga mutane a cikin zuma. Ya je ya bashi zuma ya sha, ciki bai lafa ba. Shi kuma ya dawo wajen Annabi ya ce wallahi bai lafa ba. Ya ce ba shi zuma, shayar da shi zuma, asqihil asla, shayar da shi zuma. Ya ba shi zuma, ya zo, ya zo, ya zo, ya ce bai lafa ba. Ya ce shayar da shi zuma na shi ma. Ya je sake ba shi zuma. Aka tsawon lokaci ya dawo ya ce bai lafa ba. Ya ce to sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika. Kai, Allah dai yayi gaskiya, cikin dan uwanka ne ya ƙarya. Wannan a riwayar Bukhari kenan. A riwayar Muslim, a na hudu ya sake bashi, yana sha yana warkewa. To anan me kuka fahimta anan? Me kuka fahimta? Kun ga a cikin akwai warakar Allah da ya faɗa fihi shifa'u, to ya faɗi so nawa za a sha a warke din? Ya faɗi yanda za a sha ɗin da yawa ko kaɗan, ko yanzu da yawa in an jima kaɗan. Kawai ya ce da warakar. To saboda kaga da ya je aka ba ɗaya, biyu, uku, to a na hudun sai an sha so hudu za a warke. A wannan kenan, a irin tasa rashin lafiya kenan, kakka je ka sha so hudu kai ka ga baka warke. An gane? To kun ga kenan in ba haka ba, in mutum bai ba dan annabi bane, sai mutum ya zo ya samu sha'a, an ce akwai waraka, to ba a warke ba, ya za a yi kenan? Ya ce wallahi cikin dan uwanka yayi ƙarya, amma Allah ya yi gaskiya, akwai dai yanda ya za a yi. To kuma ya je aka ce ya sake bashi zuma. In ka duba a riwayar Muslim ya sha ta hudu ya warke, amma a ta Bukhari babu a wata daga ciki. To haka wannan shine, in dai Allah ne ya bada labari, to wa'adallahi la yukhlifu Allahu wa'ada. Allah baya saba alkawarinsa da yayi, yanda yayi shi haka za a gan shi.
Walakinna aksaral nasi la ya'lamun. Amma yawa yawan mutane ba su san irin ƙarfin alƙawarin Allah ba da ikon Allah wajen isa da alƙawarinsa.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Ya'lamuna zahiran, su dai kafirai, kai duk mutane ma yawanci suna sanin zahirin rayuwar duniya ne. Al'umma, jama'a suna sanin zahirin rayuwar duniya ne. Wannan aya ce ta nuna ashe duniya tana da zahiri da baɗini. Duniya tana da zahiri da baɗini. To su kafirai, mushrikai da kuma yawan yawan mutane ma wanda ba su ba, ya alamuna zahira, zahirin na rayuwar duniya jama'a suka fi sani. To menene zahirin rayuwar duniya? Zahirin rayuwar duniya shine abubuwan da ake iya riskarsu da waɗannan abubuwa guda biyar: da kallo, da ji, da taɓawa, da ɗanɗanawa, da ainihin shafa. Su ne zahirin rayuwar duniya. Gidaje zahirin rayuwar duniya. Cin abu mai daɗi, wannan zahirin rayuwar duniya ne. Duk wani abin da za ka kai gare shi, ka taɓa ko ka shaƙa a rayuwa, ya baka wani mutu'a, wata jin daɗi, to sunansa zahirin rayuwar duniya kenan. To su waɗannan kafirai wannan suka sani. To yawancin mutane ma haka suka ne. Gona zahirin rayuwar duniya ce, ciniki zahirin rayuwar duniya ne. Duk waɗannan ma'amalat ɗin zahirin rayuwar duniya ne, ba baɗininta ba ne. Me baɗinin rayuwar duniya? Menene baɗininta? Shine haƙiƙaninta ɗin. Yau ko kai yanzu da aka ce da zahirinka da baɗininka, ba haka ba? To baɗininka ba shine ainihin haƙiƙanin ba? Ai baɗinin shine haƙiƙani. Yanzu abin da ka ɓoye a zuciya ba shine haƙiƙanin abin da zai bayyana daidai ba? Abin da ka bayyana a bakin ba shine a zuciyarka ba fa. Na bakin ai ba shine daidai ba. To duniya baɗininta shine haƙiƙaninta, zahirinta shine ƙaryarta. Duk duniya, duk da gidaje da jin daɗi da duk gaba ɗaya ƙarya ne, ba shine haƙiƙanin rayuwar duniya ba. Me haƙiƙanin rayuwar duniya? Shine abin da ake riska da basira, ba da taɓa, ba da irin waɗannan abubuwan ba. Ita duniya ainihin haƙiƙaninta da basira ake riskarta, cewa ka yadda ka tabbatar da cewa ƙararriya ce, ka yadda ƙararriya ce, duk wannan ka gan shi wasa ne. Haƙiƙanin duniya fana, ƙarewa. Haƙiƙanin duniya shine imtihani. Allah ya ce ya halicci sammai, ya halicci ƙasai fi sittati ayyami, sai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da na halicci sama, rumfar duniya, ƙasa shimfiɗar duniya, na watso ku a ciki, to na watso ku ne me? Liyabluwakum ayyukum, dan in jarrabe ku waye zai aiki mai kyau, waye zai mara kyau. To wannan shi ne haƙiƙanin duniya. Tasarrufatul ilahiyya, yadda aiki Allah yake jujjuya abubuwa a duniya shine haƙiƙanin duniyar. To da basira ake ganin wannan. Kaga wannan yau ya rasa, kaga wannan yau ya samu, duniya kenan. Kaga wannan ya zo, kaga wannan ya tafi, duniya kenan. Kaga wannan ya ɗaukaka, wannan ya yi ƙasa. Wannan su ne duniya. Kalli duniya, ita ce duniya wannan. Ka kalli kuma gaba ɗaya za a gama ta ƙare. Wannan shine haƙiƙanin duniya. To wanda ya san haƙiƙanin duniya baya wahalta mata, dan da ya san ƙararriya ce. Wanda kuma bai gane haƙiƙaninta ba, zahirinta kawai ya sani, sai ya tsaya ya wahala, ya ta gina gida, shekara 10 za a yi wa ana wannan gidan. To shi ne shekara 10 sai ga mutum ya sa tubali yau, sai a ce amma shekaru za a yi ana yi ba a gama ba, wannan estate, wannan kaza haka. To kaga wannan zahirin duniya kenan. To Allah ya ce kafirai su zahirin duniya suka sani, kuma shi ma ya alamuna zahiran, wani abu daga zahirin, ba duka zahirin duniya suka sani ba. Yanzu wanda ya fara wayar da aka fara yi salula, idan aka doke ka sai ka faɗi, kungume miya ce, in aka ma bulo ɗaya da ita sai ka kai ƙasa. Amma yanzu ga tana epirt a aljihu waya. To shi a lokacin abin da ya sani na zahirin rayuwar, iya abin da zai iya yi kenan. Bayansa fa aka yi wata, bayansa aka yi wata, yanzu kuma a gaba za a yi wata wadda watakila ita ba sai ka shafa ba za ka ɗauka.
Haka ashe zahiri shi sai ce ya alamu, yanzu ma suke sanin, yanzu muke ba ita rayuwar ma ta zahirin, yanzu muke bayyana musu ita, ba su gama saninta ba. To rayuwar duniya ba a ma gama saninta ba, yaushe zaka shagala da ita? Sai shi yasa ya ce wahum anil akhirati hum gafilun. Su waɗannan gafiluna rabkanannu ne daga barin lahira, ba su san lahira ba, duniyan ma zahirinta suka sani. To bare lahira, to bare ita ma lahirar, ita ma lahira tana da zahiri da baɗini. Lahira tana da zahiri, tana da baɗini. Menene zahirin lahira? Shine abubuwan da Allah ya bayyanar na ni'ima, aljanna da benayenta da matayenta da bishiyoyinta da ƙoramunta. Duk wannan abu ne da in an je jiki zai ji daɗi da su, za a taɓa shi ma za a gani. To duk waɗannan zahirin rayuwar lahira kenan na ni'ima. Haka a wuta akwai zahiri shi ma na azaba, shine salasil mari da Allah yake faɗa na wuta, da zaƙum itatuwan wuta da mugunya, duk wannan zahiri ne na azaban lahira. Wancan kuma zahiri na jin daɗin lahira. To amma akwai baɗinin su duka. Baɗinin shi ne haƙiƙanin kuma jin daɗin. Domin wannan duk jiki ne zai ji daɗin, wancan baɗinin na ruhi ne. Yanzu da Allah ya gama faɗan aljanna a wata aya da akwai kaza da kaza, daga baya da ya gama sai ce wa ridwanun minallahi akbar. Kankanuwar jin daɗi na a lahira, yadda ta a lahira gare ku ita tafi wannan jin daɗin. To shi yaddar Allah ita ya take baɗini ce, tana daga cikin baɗinin jin daɗin rayuwar lahira ga 'yan aljanna. Allah yake cewa, manzo Allah sallama ya faɗa cewa a cikin hadisi na Bukhari, idan an zo ranar alkiyama an gama, 'yan aljanna a lokacin duk abin da za su fara taɓawa sun ci, sun sha, sun gani, duk sun gama. Sai Allah ya ce to na sallame ku. Suka ce ya Ubangiji, menene baka yi mana ba? Kayi kaza, ka ba mu kaza, ka ba mu kaza. Kawai ya shiru, sai ya ɗauke hijabi tsakaninsa da su, sai su fada cikin wata mutu'a, wani irin jin daɗin da babu ba, sai shiru. To wannan shi to baɗinin kenan. In kana jin baɗinin, wannan baɗinin kenan, baɗinin jin daɗin lahira kenan. Yardar Allah baɗinin jin daɗin lahira, ganin Allah baɗinin jin daɗin lahira. To duk bayan wannan ma sai ce wala daina mazid lahum ma yasha'una lahum fiha lahum ma yasha'una fiha wala daina. Duk abin da kuke so da muke gaya muku ɗin nan, duk da akwai wani ƙarin. To me ƙarin? Baɗini kenan. Kaji wannan? To haka, to shi ma wuta akwai baɗininta. Duk waccan azabar da aka faɗa akwai abin da kuma ba shi ba ne, duk ya fi waɗannan gaba ɗaya. Allah ya kiyashe mu. To duniya tana da zahiri, tana da baɗini, lahira tana da zahiri, tana da baɗini. To amma duka nemi baɗinin, saki zahirin. Shi ne dalilin kawowa ana nemi zahirin, saki baɗinin. Da me ake da ya za ka saki zahirin duniya? Duk abin da zai shagaltar da kai, gine-gine da waye, tunda ba shine ita ba, ba shine hakikaninta ba. Kallo baɗinin, kallo karewar ta, kai aiki dan abin da zai wanzu, ba abin da zai kare ba. Abin da zai wanzu ko lahira kenan. Ita ko lahira in ka tashi kallo zatin Allah kadai, in kai abu dan shi kadai, to shine zaka riski wancan babban jin daɗin kai tsaye. An gane? Ala ayi halin dai, a yan adam akwai abin da ya kamata su dinga kallo lokacin da suke yin ayyukansu. Lokacin da mutum yake aiki na ibada, to ya kalli abin da zai zama mafifici akan wanda yake makusanci. Yanzu duniya, idan dan duniya za ka yi aiki, yanzu ka samu abin da za ka taɓa, sai ka tara ragaita nan gaba ɗaya, ba ka samu halal ba. Amma da ka nemi haram, in ka tafi da ka samu yan reza ka shiga cikin mutane fif, ka yanke na wani. Amma ka je ka nemi aiki ka rasa, to ka ga wannan. To amma to mutum ya dinga kallon ba abin da zai zo masa kusa ba, ya dinga kallon abin da in ya zo ba zai kare ba. To Allah ya kiyashe mu. To
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Awalam yatafakkaru fi anfusihim, Allah ya ce wai su bayi ko su mutanen Makka, kai dukkanin bayi ma al'umma ba mutane ba sa yin tafakkuri kar su tafi ko ina ma a karan kansu. Mutum ya yi tafakkuri a kan kansa.
To zai sallama wa Allah sallama wadda ba wanda ya yi wa irin tasa daidai gwargwadonsa. Dan adam ya yi tafakkuri a kansa, wato ka sa kanka, kai kanka, kai ne mauru'in da zaka gane Allah, shi ne mauru'in da za ka gane Allah. Wanda ya mai da tafakkurinsa a karan kansa, to zai iya gane cewa Allah ba wanda za a saba wa ba ne, ba ma a kafirce masa ba. Haka ɗaya daga cikin bayan Allah ya ce, law tafakkaran nasu fi anfusihim la'azzamu laha wala ma asau. Wallahi da mutane za su ringa tunani shiru, su tunani a karan kansu, wallahi da sun girmama Allah, ba za su saɓe shi ba. To ka fara tunanin kanka, wai kai yanzu da ka zama haka, misali ni na sidin nan, na sidin nan da ni waye ne a ciki, ni waye da na fito, ya nake, ya na kai na kawo, na kai na kawo, na kai na kawo har na zo yanzu. Kai tunani wani me ya kawo ni wannan wurin ne? Subhanallah. To mutum zai ga irin taɗauri. Idan kai baka iya ganin sanda kake jariri ba, to kalli ɗanka sanda yake jariri. Jiya rarrafe, gobe ya miƙe, jibi ya tashi, gata yana tafiya, citta ya tashi, ka kai shi makaranta, haka haka haka. Kai baka kallon ikon Allah a cikin lamarin? Kai kake ɗauke da nauyinsa, ana nan ana nan, gobe sai kaga ya zo ya ce, "Me kake so, baba?" Ya dawo an juya, shi zai ɗauki nauyinka. Alam ya tafakkaru fi anfusihim? Mutane ba sa kallon kansu. Tafakkuri a cikin zatin kai yana ba wa mutum wani irin abin da ba abin da yake bashi. Haka Umar dan Abdul Aziz yake cewa, ya ce alkalamu bi zikri hasanun, walakin tafakkura fi ni'amillahi afdalul ibada. Mutum ya ringa tunani, ya dinga zikirin Allah, abu ne mai kyau, amma ka koma ka shiru kana tunani a cikin ni'imomin da Allah ya maka, ya ce wallahi wannan babban ibada ce, ba karama ba. Shi yasa Allah yake faɗa kamar yadda annabi yake gaya mana, tafakkaru fi ala illahi, ku dinga tunani mana a cikin ni'imomi na Allah. Ka kalli kaza, ka kalli kaza, ka kalli kaza. To wannan zai sa ka tage ka ga cewa ni yanzu da kai yanzu ka dubi baccinka. Yanzu in ka zo za ka yi bacci, kana jin da jijiyoyi wurare ne guda nawa ake tabawa, a ce wannan jijiya ita ta kwanta, waccan ta ɗan miƙe, wannan ta ɗan sunkuya kaɗan, wannan ta yi kaza, sannan sai bacci ya zo. Baka san gaɓoɓi nawa ne in za ka farka suke yi haɗuwa a cikin ƙwaƙwalwarka, saƙo ya je nan, ya je nan, ya je nan, sannan a ce tashi. Haba, to da ɗan adam zai yi tunani a karan kansa, ya dinga ilimin, ya ilimin ma kan nasa tukun ya sani. Dan wannan ai wani bai sani ba, kawai shi ya gashi yana tafiya, bai san me aka babballa, me aka daddana ya tafi ba. Eh, to ɗan adam sanin kansa, sanin kan mutum yakan sa ya sa Allah. Walam yatafakkaru fi anfusihim, mutane ba sa tunani su sa kansu, shi kan karan kansu mawdu'i da zai sanar da su Allah. Wanda duk yayi wannan ba zai samu wahala wurin riskar sanin Allah ba. To in ka gama sanin wannan, abin da zai sa kuma ka san girman Allah da ya sani a wurinka. Saboda yanzu da farko abubuwa da aka yi ko na lantarkin nan ko me, sai da waya, ko sai da waya a jone, sannan za ka danna wancan abin ya yi, waya na jikinsa. Sai aka zo aka yi wireless, ba waya, TV tana can, remote ɗinka yana nan, ka danna ya yiwu, ko? To in za a yi gyara fa? In za a yi gyara fa? Kaga sai an kwance, ko kuma a ce technology ya kai a ce da kwamfuta daga can inda ake a tattaɓa wani wuri, amma anya TV ina tana nan, daga can za a taɓa wani abu ya gyara ta kuwa? Zai wahala, ba a kai daren bandar tukunna. To amma yanzu kai idan Allah ya sa wani wurin ya tashi ya ɓata, in za a gyara ka ba da me ake gyara? Ya ake ka ji ka warke? Da wace waya aka jono aka zo ake gyaran? Kawai da kudura ta Allah. Abubuwan da suke tare da kai wanda kawai akwai yanda ake yi ya faru, Allah shi ya sani. Allah shi ya sani. Shan magani da kake yi, kakka ɗauka wannan shi yake zuwa ya ba da warakar, a'a, wannan daban. Idan ba haka ba, me yasa maganin da ka sha jiya na ciwon kai ka sake shansa bai yi ba? Shi ka sha fa jiya, ka sake sha bai yi ba, ko kuma wannan ya sha wannan bai ba. To da haka abubuwa ne daban-daban na Allah. Wallahi ni ba zan iya bayanin irin waɗannan abubuwan ba ma, saboda ba fanni na ba ne. Wanda suke fannin su, in ka san in za su yi bayanin yanda abubuwa suke su kasance a jikin mutum, to wallahi za ka sha mamaki.
Akwai fa wanda shi ya yi rashin lafiya, aka je duk asibitin nan mai kuɗin gaske ne, amma ba a je inda za a samu waraka ba. Aka yi, aka yi, da aka gama sai aka kai shi wajen wani likita a Ingila. Da ya kalle shi, ya kalle shi, ya gani, ya wani shi, ya ce, aha, ai duba magani ne maganin ka ba, rana ce ba ka sha kawai. Wallahi ya ce ranar ma ta ƙarfe irin 8:30 zuwa 9 ɗin nan, 10, ka fita ka sha ta haka, shikenan. Wallahi bai sha sau uku bai warke. Kaji da Allah malam. To, awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqa Allahu samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Allah bai halicci sammai da ƙasai da waɗan abin da yake tsakanin sammai da ƙasai ba illa bil haqqi, sai dan da gaskiya. A kalle su a gane ƙudurar Allah, a kalle su a gaba dan wasa yayi su ba, a kalle su a sallama masa. Wannan shine Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Duk sanda zaka ɗaga ƙafa ka taka ƙasa, ka kace subhanallahi, Ubangiji tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya shimfiɗa wannan ƙasar. Duk sanda ka kalli sama ka ganta tana nan ko girgiza ba ta yi, ka ce subhanallahi, tsarki da Ubangiji ya tabbata ga wanda ya halicci wannan. Wa ajalin musamma, kuma Allah bai halicce su ba sai dan wani lokaci da za su ƙare abin ambato. Ba an halicce su za ka yi ta ganin su haka haka har ila yaushe ba, har ila lokacin da aka tsaga musu. Suna da wani lokaci idan aka yi sama za a ce ta kece, ƙasa za a ce ta ɓare, dutse za a ce ya fashe, lokacinsa ya ƙare. Kamar yadda kai ma lokacin ka zai ƙare. To, wa inna kathiran minan nasi, Allah ya ce hakika yawan mutane musamman kafiran Makka, la kafiruna bi liqa'i rabbihim, masu kafircewa sa wato yadda da za su sadu da Ubangiji ne. Ba su yadda ma, su sun yadda za a mutu, dama wannan dole ce, amma ba su yadda in an mutu za a tashi a ga Allah ba, a sadu da Allah ba. Ba su yadda in an mutu za a tashi a yi hisabi ba. In an mutu an baje an ƙare, shikenan. Wannan shine a cikin zukatan kafirai.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Idan mutanen Makka ba su kalli Allah akan kansu ba, suka gane Allah, to ba su yi tafiya fil ardi a ƙasa ba, a bayan ƙasa ba. In sun yi kuwa da sun yi fayan zuru kai baka na su yi tafiya mana a bayan ƙasa don su kalli kai fa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka wuce daga al'ummatai, daga wanda suka saba mana, ya suka ga halakar da muka yi musu, ya suka ga halakawar da muka yi musu da suka ƙaryata manzanni, ba su ga cewa ba mu bar su ba. Sai Allah ya ce kanu ashadda minhum quwwatan. To su sani da Adawa da Samudawa sun fi mutanen Makka ƙarfi na jiki. Wa atharul arda, da Adawa da Samudawa sun nome ƙasa, manoman gaske ne, abin da duk suka ga dama noma shi suke yi. Wa amaruha, sun raya ƙasa da gine-gine da ƙawace-ƙawace, aksara mimma amaruha, fiye da yanda waɗannan mutanen Makka suke wannan gine-ginen nasu. Shirme suke waɗannan, ba su san ma rayuwa ba. Ada da Samudawa su suka san rayuwa, sun gina ƙasa, sun nome ƙasa, sun raya ƙasa. Amma tare da haka suka karyata manzanmu, ba mu basu ba, mun halaka su. To su tafi ƙasashen Adawa da Samudawa sai nemi labarin ta yaya ƙarshen su ya zama. Za su samu cewa ƙarshen su bai kyau ba, saboda sun karyata manzanninmu. To kuma wannan manzan namu ku bi a hankali da shi. Ku dawo daga karyata shi da kuke yi in ba ku son wani abu ya same ku na azaba irin wancan. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, Ada da Samuda al'umman da suka wuce manzanninsu sun zo musu da hujjoji zahirai. Ba ma kana Allahu liyazlimahum, da basu karɓa ba Allah ya halaka su, Allah bai zalunce su da halaka su da yayi ba. Walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai su waɗannan su suka zalunci kansu, su suka fara ki, sannan kuma aka sauka musu, aka dira musu da azaba.
ثم كان عاقبة الذي ثم كان عاقبة الذي
Imana.
Wannan
So kake ce aqibatu? A akwai aqibata din.
Na'am.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
An yi zama aqibata malam ya zama ismu kana kenan ko? Eh. To sai ya ce sannan sai ya zama wato summa kana aqibata alladhina summa alladhina asa'u su'a, sannan waɗanda suka munana as-su'a, mummunan abu shine aqibarsu, shine abin da ya same su a ƙarshe. Waɗanda suka munana, duk wanda ya munana me zai same shi? As-su'a, mafi munin shi ma abin da ya shi za a yi masa. Eh, ba kana kallon in kai sabo ka munana ba, to za a yi maka abin da ya fi wannan muni, azabar da tafi wannan muni. Kamar yadda aka ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda duk ya aikata kyakkyawa za a bashi husna, wanda ya fi shi nasa kyau haka za a bashi. Me kai ba kyakkyawan aiki kai ɗaya ba, in aka baka 10 ba an baka wanda ya fi naka ba? Sannan in aka baka 10n, shi 10n irin na duk ɗaya irin naka ne? Duk ɗaya ai ba irin naka ba ne ba, duk ɗaya ya fi naka nagarta, ya fi naka komai da komai. Minti nawa kai kana yin kyakkyawan aikin? Yanzu in na ce la ilaha illallah, na yi kyakkyawan aiki, a cikin sakan nawa na yi ta? To yanzu abin da Allah zai mun daɗewa zan ina ci akan wannan da ya bai zama mafi kyau daga abin da ne ba, mafi daɗewa kuma. To shi kuma wanda ya mummuna shi ma zai samu asu'a, mafi munin abin da ya aikata. Yana ganin a cikin sakan ɗaya ya saba wa Allah, to zai daɗe a cikin azaba kuma. Shi ma ba asu'a ɗin kenan ba? Eh, me yasa an kazzabu bi ayatillah? Saboda sun ƙaryata da alqur'ani, shi yasa haka za ta same su. Wa kanu biha yastahzi'una, ba ma ƙaryatawa ba, bayan haka suna ta istihza'i. Kai yau kuma can me aka ce an saukar, sai a faɗa, sai a ƙyale ƙyale da dariya. Ga istihza'i ba su bi ba fa, amma suna istihza'i, ko kuma in sun haɗu da mu'minai, eh sannan ku wato ku aljanna na ana jiran ku, da ƙyale ƙyale da dariya, eh suna istihza'i. To su ma ai Allah ya ce ranar alkiyama za su rama. Innal ladina kanu minal ladina amanu yadhhaku, ko innal ladina kanu
من الفجار.
Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yatagamazun. Innal ladina ajramu, kaga waɗanda suke ijrami, to suna dariya ga waɗanda suke muminai. To su ma ranar alkiyama za su rama, su ma za su dinga musu dariya. Da can suna yi musu zunɗe, suna musu kaza, suna yi musu kaza, su ma a ranar lahira za su kyalkyale, za su ce wai dubu wannan, wai kai kake cewa ba aljanna, ai ga aljanna dan nan na ciki. A imana ai ya kamata su rama. Ai shine Allah da ya gama faɗa masa ce har su wal kuffaru ma kanu yafalu. An saka wa muminai akan kafirai akan abin da su ma suka yi musu imana. To
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Allahu, Allah shi kadai, yabda'ul khalqa, shi yake kaga halitta ba mai taimako. Summa yu'iduhu, sannan shi kadai in ya tashi ya dawo da halitta shi kadai, ba wanda zai taimaka masa, shine mai dawo da su. Summa ilaihi, sannan shi kadai halitta za ta koma, ba za ta koma wajen wani ba bayan shi. Summa ilaihi turja'un, duk ai abin nasa shi kadai ne. Da ya tashi halitta ba sa hannun kowa, shi kadai ya yi ta. Idan zai ce ta komo, shi ne zai ce ta komo shi kadai, ba wanda zai sa. Idan za a koma yana nan kuma wurinsa shi kadai za a koma. To ashe ko sai a bauta masa shi kadai, sai a so shi shi kadai, sai a bi shi shi kadai.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Wa yawma taqumu sa'atu.
نعم.
Allah ya ce ranar da alkiyama za ta tashi, za ta tsaya, yublisul mujrimuna, a wannan ranar mujrimai, fajirai, kafirai, yublisu, za a yi musu kurus, za su yi shiru, ba iya magana, ba su iya cewa komai ba. To ai duk abin da ake gaya musu an tashi far sun gan shi. To wace magana za su iya yi? Sun ƙaryata Allah gashi, sun ƙaryata ba wuta gata, sun ce ba aljanna gashi gata, ba hisabi ga ma'auni can, ba siraɗi gashi nan ana jiransu. Me za su ce? Yublisul mujrimuna, sai su shiru a kaiwatar da su. Walam yakun lahum min shuraka'ihim shufa'a. To zai iya yiwa su sun shiru a samu mai magana a maimakon su.
iyana ta'budu. Su kuma kansu ce wallahi mu ba mu kuka bautawa ba. Su ma waɗannan su ce ai ba mu bautawa gunki ba, suna faɗa ba su ma wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Har wai Allah suke rantsuwa ba su zama mushrikai ba, su ba mushrikan ne ba. Ai kaga sun abin da suka gani. To.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce ranar da alkiyama za ta tsaya, yawma izin, a wannan ranar dai takidi ne, ya tafarraquna. Da jin daɗinta da kayayyakinta, ya ta magana ya ta faɗa. Akwai wani balaraba kawai yana can gefe can, sai tashi sai taso daga baya, sai zo durkusa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullahi, a aljanna akwai ɗan waƙa mai daɗi, waƙoƙi masu daɗi. Bai ji Annabi ya faɗi waƙa ba. Sai Annabi ya ce na'am, ai akwai aljanna, inna fil jannati la naharan, akwai wani kogi, hafatahu abkar, a gefen kogin, gefe nan da gefe nan, waɗansu 'yan mata ne masu rera waƙa, ji Allah sallama ya ce masu sauti mai daɗi. Ya ce wannan sautin ni'imarsa za ta iya mantar da wasu ma jin daɗin aljanna. To kaga kamar in ai kaga wannan balaraba kawai an kamar ne a ce ba fulatin ne. Eh, to kaji ai kaga an biya. To tunda aka ce yuhbaruna, za a faranta musu. To su irin masu kiwon nan ne, ina ji masu sarowa, masu jin daɗin waƙa. Za a yi waƙa a aljanna, za a yi waƙa. To bai je an faɗa ba, an ce za a ci daɗi, za a ci kaza. A durkusa gaban Annabi ya ce za a ji waƙa, ce ai akwai waƙa, waƙan ma wasu ƴan mata ne za su yi a gefen kogi, za su ringa yin sa can da can. To.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Allahu akbar. Mun ji cewa kun ga an ce ranar alkiyama rannan jama'a za su rarrabu. Wasu gashi mun yi an tafi da su aljanna, suna can ana faranta musu da jin daɗi. Amma waɗanda suke kafirai ko kuma suka karyata da ayoyin aka gaya musu suka ki aikatawa, ko suka yi basu ji ba, ko basu imani da ayoyin ba, wali qa'il akhirati, basu imani da ma lahirar za a haɗu da tashin alkiyama ba, ba za ma a tashi ba, ba za ma su zo gaban Allah ba.
Fa ula'ika, waɗannan su kuma za a yi wani wurin da su, ba inda aka yi wurin wani wuri ba, inda aka yi waɗancan daban, aljanna ce wajen farantawa. Su kuma waɗannan fil azabi muhdaruna, zai zama ababen halartarwa a cikin azaba safa da yamma ba gushewa. Allah ya kiyashe mu.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Fa subhanallah, ay sabbihullah, kai bayi ku yi tasbihi ga Ubangiji, hina tumsuna, lokacin da kuka shiga cikin lokacin yammaci, wa hina tusbihuna, da lokacin da kuka shiga safiya, ku yi tasbihi. Malamai suka ce anan sallah, Abdullahi dan Abbas ya ce sallah ake nufi anan. An faɗi lokatan sallah za a zayyana guda biyar ɗin nan. Hina tumsuna, lokacin da kuka shiga yammaci, magariba da isha kenan, ai da yammaci ake yin su. Wa hina tusbihuna, lokacin da kuka shiga jijjifi na safe, sallah asuba. Sai ya ce me?
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Walahul hamdu, kuma dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji a sammai da ƙasai. To wannan jumla ce mu'tarida. Wa ashiyan, kuma da sabbihullaha, ku yi tasbihi ga Ubangiji ashiyan, lokacin da kuka shiga ashi, shine lokacin la'asar kenan. Wa hina tusbihu tuzhiruna, da lokacin da kuka shiga waqtu zahirati, lokacin garjin rana, ba asuba azhar ba kenan. Sallolin biyar din ai gaba ɗaya sun haɗu kenan. To don haka ku yi tasbihi a waɗannan lokatan. Yayin da Allah ya duba ya ga abin so ga bawa ya ɗime lokacinsa da tasbihi da zikirin Allah, amma bawa da wuya, saboda ga cin abinci, ga neman abinci, ga ɗan nan da nan, ga iyali, ba za ka iya ɗiban dukkan lokacinka da tasbihi da zikiri ba. Gashi kuma an ce kai zikirin Allah zikiran kasira. To sai Allah ya faɗi waɗannan lokatan, wanda ya zo da tasbihi waɗannan lokatan kamar ya yi zikiran kasiran ɗin ne. An karɓa, baka manta da Allah ba da ka tashi da safe, baka manta da Allah ba da yamma, baka manta da Allah da rana ba, baka manta da Allah da yamma ba, baka manta da Allah da daddare ba, kai tasbihi. To ai shikenan ka zo da tasbihi. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi Imam Tirmidhi yake cewa wanda yace subhanallahi wa bihamdihi mi'atan da safe da yamma, to ba wanda zai zo da aiki wanda ya kamar nasa, sai dai wanda ya irin nasan ya fi nasa yawa. To da haka yan uwa a yi tasbihi, godiya ce ga Ubangiji ta irin abubuwan da ba za ka iya gode masa da bakinka ba, to gode masa da zikirinsa. Duk wanda yake zikiri ya ringa yin sa da niyyar godiya ga Allah, ta yanda ba zai iya ba da godiya idan an ce faɗi wata godiya da za ka yi daban ba, ba za ka iya ba. Gode wa Allah akan jin da kake yi, sai dai ka faɗi abin da Allah ya faɗa, ka ce alhamdulillah. To ita tasbihi tsarkake Allah, abin da Allah yake so kenan, to shi ma ita yi.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Yukhrijul hayya min al-mayyiti, Allah shine mai fitar da rayayye daga matacce, kamar yanda ya fitar da mutum daga mani. Asalin mani abinci ne, ai abincin cika ne kaci suka haɗu suka zama wannan ruwan. To lokacin da yake wannan ruwan ai a mace yake, daga baya Allah ya zaɓi wanda zai zaɓa ya zama halitta ya raya shi. Kaga an fitar da rayayye daga me? Daga matacce, kamar yadda Allah yake fitar da ainihin tsuntsu daga kwai. Kwai da aka harbe ya shiga kada shi ake a cinye, tsuntsun ne ka ci. To ai kaga asalin a mace yake, bai zama tsuntsun ba. To amma da in Allah kuma na mai da shi halitta, wannan din an bar shi sai zama halitta. To kaga sai zama hayyu minal mayyit kenan. Wa yukhrijul mayyita minal hayy, kuma Allah ikonsa ne ya fitar da kuma matacce daga rayayye. Kuma shi kuma kai kuma yanzu da kake cin abincin, duk sanda kake fitar da maniyin, kai ba rayayye bane? To wanda kake fitarwa shi ba mataccen bane shi? Kaga mataccen ne, domin sai wanda Allah ya zaɓa ya rayu zai rayu. In ka zubar da shi a rariya a wani wuri, duk a mace yake. An gane? Ko kuma shi kwai din da aka halitta, shi kuma wanda aka halitta ba shi kuma shi zai kwai ba shi ma? Sanda ya kwan wannan bargurbi ba ya matacce ne ya fito daga rayayye ba? To wannan in ka ɗauki abu akan mutuwa, mutuwa sosai hakikatan, ita ma rayuwa, rayuwa hakikatan. Amma abinda ma ayar ta fi kallo take faɗa a nan, wanda Allah yake so a dubi ikonsa a ciki, shine Allah ya khurujul hayya, yana fitar da rayayye daga matacce, shine mumini daga kafiri, salihin bawan Allah wali daga lalatacce. Saka samu wani salahasa ta yawa, Malami ne, mutumin kirki ne shi, amma ubansa ma baya sallah. An fitar da rayayye daga matacce. Kafiri matacce ne, mumini rayayye ne. To kamar yadda kaga haka, haka kuma Allah yake fitar da mataccen daga rayayye. Kuma kaga malam ya haifi dan iska, Allah kiyaye. Kaga matacce rayayye ne ya haifi matacce. Haka ana samun wannan shi ma. To wannan duk ikon Allah ne. In so samu ne, duk wanda yake salihi to ɗansa ya zama salihi. Amma da yake salaha ba daga wurinsa take ba, a wurin Allah take, sai ya ga dama ya mai da ɗan salihi, sai ya kawo 'ya'yan wasu su koyi salaha a wurinsa, amma ɗan ya ƙi ya karɓa. Yayi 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 yayi, saboda Allah ne mai fitarwar, ba shi ne ba. Kamar yadda kuma shi kuma wani lalataccen ne, a gidan lalatattun ya taso da komai da komai, amma shi nagari ne. Ba yadda zai yi mai da shi lalataccen, shi kuma uban ba yadda zai yi. Tashi sai ya tafi gidan mutanen kirki, a can ya karɓo kirkin, ba a gidansu ba. To wannan ikon Allah ne, ka gane ikon Allah haka yake. To haka kake ganin cewa an fidda mai arziki daga talaka, shi yafi yawa. Duk wanda ya fice a arziki sai ka ga ba ubansa da shi ya sani uban, shi uban ba san shi ba. An gani? Duk wanda ka ji ana ce wane dan wane, to shi mai kuɗin da aka sani, to shi baban nasa da ɗan aka san uban. Ba dan ɗan ba, ba a san uban ba. To ai kaga ɗan ya fi uban. Wani lokaci kuma kaga uban mai kuɗi ya haifi kuma wanda babu. Allah fa ikonsa kenan wannan duka. Ka gane wannan duk daga wurinsa ne. To, wa yukhrijul arda wa yuhyil arda ba'da mautiha, kuma Allah shi ke raye matacciyar ƙasa bayan ta mutu ta zama rayayya. Kirikiri ka shuka abu a ce ai yanzu abu sai take, ai yanzu sai damuna. Da lokacin ya sauka kuwa Allah ya saukar da ruwa ya raya ƙasar, in ka shuka sai ta zama rayayya, sai ta fito da abin da ka shuka. To Allah ne duk mai wannan. To sai Allah ya ce duk ba abin da nake so a gane anan, kazalika tukhrajun, ku idan kun mutu dukan ku, yadda kuka ga ina fitar da matacce daga rayayye, raye daga matacce, haka zan fito da ku kun mutu in fito da ku a raye. Kaga ai misali ya cika. To.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Wa min ayatihi, yana daga ayoyi na Ubangiji, an khalaqa lakum min turabin, cewa ya halicce ku da ƙasa, wato asalin ku kenan Annabi Adamu. Sannan summa iza antum basharun, sai gashi kuka yi ta hayayyafa. Annabi Adamu ya haifi biyu, ya kuma haihuwa, ya kuma haihuwa, ya kuma haihuwa. Ku ne dinnan 'ya'yan Annabi Adamu. Idan antum basharun, sai ga ku kuma mutane, tantashiruna, kun watsa bayan ƙasa. Wannan bai san wannan ba ma, wannan bai san wannan ba, kamar ba gida ɗaya kuka fito ba. A gane? Duk nan gaba ɗaya mu 'ya'yan Annabi Adamu ne da jikoki. Amma yanzu a unguwa ma wani ya san wani? Bayan kuma gidanku ɗaya, asalin gidanku ɗaya, babanku, kakanku ɗaya. Wani yana can wani garin, in ka ga wani wata halitta ma ta mutum sai ka ga kamar ba, amma duk ga wuri ɗaya aka fito. Ba wani mutum da ya zama ba daga nan yake ba. Duk wani mutum daga Annabi Adamu yake. To duk ba kakanninmu ɗaya ba kenan? Ai shi sa wani ya je ya sallama gidan wani halifa, halifa ta musulmi a lokacin, ya ce a cewa, ya ce kace ɗan uwansa ne. To te nauka ce kakanmu ɗaya, ka je ka ce masa ta wajen kaka. Ya ce to wannan wane ne ko aka faɗi suna yanzu bai gane shi ba. Ya fito ya gan shi da ya ɓata rai, ce kashi ɗan uwa ne, na wajen wa? Na wajen Baba Adamu. To zai Musa ne? To shine wai adantum basharun tantashirun.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana daga ayoyi na Allah da ya kamata bawa ya kalle su. Wannan kuma ba wai da kafirai ko kowa da kowa ma ya tsaya ya kalli wannan ayat ta Allah. Yace an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, cewa Allah Ubangijinku ya halitta muku mataye min anfusikum. Wannan za a fara kallo irin ku. Wannan aya Allah ce, ni'imar Allah ce, abin aigo da Allah ne. Matakka ba saniya bace, ba jaka ba.
Ta jaka ba halitta Allah ba ce? In ya ga dama ya ce auren ku haka aka haɗa aure a mutum da jaka. A? To Allah ya ce aya ta ce wadda za ku, ni'ima ce da za ku gode min na sa matarka jinsinka irin ka. Wannan aya Allah ce. Ya ce litaskunu ilaiha, kuma na yi haka ne don ka nutsu da ita matar taka. Ka nutsu da ita matar taka. Ba wani jinsi ba. Wato a jinsi in aka zama abu ya zama jinsi ɗaya, iri ɗaya, to in yanzu jaka ce za ta kuka ba sai ta firgita ka ba? To amma mace ka jinsin ka ɗaya ce, magana irin taka za ta yi, komai irin naka ne, tashi da zama da komai iri ɗaya. Wannan ni'ima ta isa don ka nutsu da ita. Waja'ala bainakum mawaddatan, kuma Allah ya sanya mawadda shine soyayya. Menene mawadda? Abinda ake ce mawadda, da farko mahabba, sannan mawadda. So ne ake fara yi tsakanin namiji da mace, sannan ya juye ya zama mawadda. Da farko ka ganta kana ɗan marmarin ka zauna da ita, to daga baya in abin ya ƙarfi sai ya koma mawadda, kana jinta kamar ba za ka ma iya barinta ba. To in ba za ka ji ba za ka iya barin abu ba sai ɗauka ba dole. To abin da zai jawo kenan ka je gidansu ka ce kana son ta, ta taho gidanku. Allah ya sanya mawadda a tsakaninku. Da haka almawaddatu asarun min asaril hubbi. Ita mawadda wani gurbi ne daga gurbin soyayya din. Sai an samu soyayya ake samun mawadda. Kuma ya ce wa rahma, kuma ya sanya rahama bayan mawadda din. Kaga da Allah ya sa mawadda kaɗai ita ce a tsakanin namiji da mace, soyayya kaɗai ba rahama, to da abu mai kyau ba. Saboda idan ta tsufa ta girma sai ka rabu da ita, saboda ba jin kai, ba rahama. Amma sai ya haɗa biyu, da mawadda da rahama. Sai wasu suka ce, eh to amma ana samun mawadda lokacin shababa, lokacin ana tana matashi, to a nan tsabar mawadda soyayya ake. In an girma an tsufa sai rahama. Eh, sai jin kai kawai kuma a wannan lokacin sai jin kai. Kana tausayin da tana tausayin ka. Eh, a can kuma ana ta soyayya. To haka yake. Wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ban yi aure ba na ji wannan ayar, wallahi sai ne aure dan in san me Allah yake nufi da mawaddatan wa rahama din. Domin ita wannan mawaddar da rahamar da Allah yake faɗa a matan banza ba a samu su, babu. Duk soyayya da za ku yi da matan banza ba wannan Allah yake nufi ba, za a samu wannan mawadda ba. Wannan wata a'ifa ce, wani abu ne da mace za ta ringa ji, namijin ma ya ringa ji a tsakaninsu. Ka tambayi ango ranar daren farko da ita amaryar ranar daren farko wadda take son sa yake son ta, wannan abin da suke ji sunansa kenan wannan. To ba za su ji shi ba a harkar banza a an haɗu. Wallahi wannan abin bai jiwuwa. To shi sa sahabin ya ce wallahi da ban aure ba sai na yi aure don in samu in ji wannan din. Haka wannan shine. To me yasa ake samun lamari ya lalace duk daga baya? Bayan gashi Allah ya ce ya sa mawadda, ya sa rahama. To so sai aka bi baya, masu bincike suka bincika, amma mu ba za mu bincika can ciki ba. Eh, akwai abubuwa da yawa su suke jawo alaƙa da dangantaka da mace da namiji bayan da akwai mahabbar ta wargaje. Yana daga ciki cewa a tun farko ɗin ba ita nafsin matar kake so ba, wani abu ka nufa daban. An gane? Abin da ake so idan ka tashi san mace, na farko ka so ta dan Allah, kuma ka so auren gaba ɗayansa bi akmalihi, ba wani abu daban ka tafi taɓowa ba, ya zama shine manufarka a auren, ko kyau ko wani abu. To da ta je me, to da ba shi ka tafi nemowa ba, to ya je me, to in ba shi ba ma duk wani abin da wannan in ya zama ba haka ka same shi ba, to sai a samu ta ɓare. To ba mawadda da raham, ba mawadda ba ce tun farko ta gaskiya. An gane? Wannan yana daga cikin ƙashin bayan da yake sa abin nan. Amma idan ke ma mace da kika gaishe kawai kika ji kina son sa, in an tambaye ki me yasa kike son shi, ki ce kawai ina son sa. Kai me yasa kake ta? Wallahi kawai ina son ta. To wannan kaga ita shine ko ta rashin lafiya ko ba ta da komai ko duk abin da ya faru, kawai wannan san zai ji wallahi yana son ta. Amma in waccan ce wannan abubuwan ne, to da wannan abin ya gushe, to san shi ma ya tafi tare da wannan abin. To sai a kula da kyau. To sannan kuma akwai ɗabi'o'i waɗanda su ma suke barar da farantin wannan mawaddar ɗin, amma yawancinsu daga mata suke. Gaskiyar magana, yawancin abin da yake barar da soyayya daga mata yake, ba daga namiji ba. Shi namiji, astaghfirullah, na masu wasu ne in za su dan wani abu haka ba daidai su ce astaghfirullah ba. Mata kenan, mata kenan. In za a yi sabo za a yi fa, amma sai a fara tura masa istighfari, sai an fara masa istighfarin sa. To abin da zan faɗa shine, abin da ya ce su mata ne, shi namiji kamar dolo ne. Wannan ne wa istighfarin. An gane? Wato idan mace ta san yadda za ta kama namiji, to sai yadda ta yi da shi, duk ma yadda yake din. Ka gane? Ya ce kamar dole ne daka, amma ita in ta bar wannan damar, to shikenan sai ya zama gagararre a wurinta, ba za ta iya da shi ba. Amma in ta ɗauko hanyar da za ta sarrafa shi, to yadda ka san raƙumi da abu haka za ta dinga jansa da akala. Shi yasa ai wata daga cikin matan tabi'ai da za ta yi wa 'yarta aure, aka shiryo ta, sai ta zaunar da ita, yace karɓi nasiha guda 10. Na farko, da a ce mace tana wadatuwa da gidan ubanta, a ce ba sai ta je gidan miji ba, da ba abin da zai fitar da ke daga wannan gidan. Saboda muna son ki, kina son mu, ko mutuniyar kirki ce, ba za mu so rabuwa da ke ba, amma haka Allah ya wajabta, dole ki tafi gidan wani. Ta ce to ki tsaya. Na ɗaya, ki sani duk macen da bata zama baiwa a wajen mijinta ba, shi ma ba zai zama ba a wurinta ba. Ta ce ɗaya. Ta ce ki kiyaye wajen hancinsa, ki kiyaye wannan, da kuma wajen idansa. Ta ce mama, me kike nufi? Ta ce idansa kakki yadda ya fada kanki akan wani abin da baya so yake ki a jikinki, ko kwalliya ko wani abu daban wanda kika ta baya son wannan, ki cire wannan abin, kakki wannan abin, idan ki kai ya fada kan abin da ya karahuhu yake kinsa. Sannan hancinsa kakki bari ya ji wani abu ba kanshi ba a tare da ke, shine kin kiyaye hancinsa. Sannan ta ce abu na gaba shine ki kiyaye abincinsa. Duk yadda za a yi, kada ki ki wahalar da kanki akan abin da zai masa daɗi in ya ɗanɗana. Kar ki ga kamar wahalar ki a nan daraja take ta mace. Ki ƙoƙarin yi yadda za ki yi, ki kyautata masa yadda zai ci ya ji daɗi. Ita ce ba zai manta da ke ba da wannan. Ta ce sannan kada ki yadda a ganki kina farin ciki lokacin da yake bakin ciki. Komin abin da ya sami ki na farin ciki, in yana cikin bakin ciki, gintse ke ma. Sannan kuma kada ki yadda a ganki kina bakin ciki lokacin da yake farin ciki. In yana farin ciki, komin abin da yake ciki, ta yashi, ke ma ki taya shi. Sannan ki kiyaye dukiyarsa, ki kiyaye masa kanki. Sannan kada ki bari sirrinsa kowane iri ne ya fita wurin mu, mu iyayenki, bare wani mu. An gane? Mu iyayenki, bare wani mu. Sannan ki raka shi cikin abin da duk ya nemi ki raka shi. Kun gane wannan kalmar? To mu je karatu.
Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Inna fi zalika, haƙiƙa a cikin waɗannan, la'ayatin, wallahi akwai ayoyi a cikin abin da aka ambata, liqaumin yatafakkaruna, liqaumin
Yatafakkaruna.
Yatafakkaruna, ga mutanen da suke masu tunani a cikin aikin Allah.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Waqtilafu alsinatikum.
واختلاف.
Ya jawo ayan mu.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم.
Wa alwani.
وألوانكم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi, yana daga aya Allah a bakalla, khalqus samawati wal ardi, halittar sammai da ƙasai. Halittar sammai da ƙasai aya Allah ce a bakalla. Kar ka kalli kawai rufin saman, me a cikin saman? Ayoyi na nan birjik a cikin sama. Wal ardi, kar ka kalli ƙasa kawai wannan wanda kake da gida a kanta. Bi ƙasoshi, ka bi wurare, kalli ramuka, i tafiya wurare, kaga irin abin da Allah ya shimfiɗa a bayan ƙasa na ayoyinsa. Wannan ayoyin Allah ne. Waqtilafu alsinatikum, yana daga ayoyin Allah sassaɓawan yaranku da muryoyinku, bayan kuma 'yan gida ɗaya ne, gidanku ɗaya, gidan Annabi Adamu. Amma in wannan ya yare ba za ka ji ba, sai a ce Jamananci ne, wancan a ce Misiranci ne, wancan a ce Cananci ne. Wannan ayar Allah ce. Ya aka yi kuka samu rarraba bayan kuma daga gida ɗaya, daga mutum ɗaya kuke? Wannan ayar Allah ce. Wa alwanikum, haka nan da bambancin launinku, wannan ja, wannan fari, wannan baki, wannan wani fari fari baki baki, a ce wankan tarwaɗa, wancan a ce zabaya, gashi nan haka dai. Duk wannan sabawan launin da wannan aya ce ta Allah. To idan Allah bai saba launi ba, yanzu da a ce kyamara ta masu kyamara za ta ɗauki ɗinnan ɗinnan, kaga nan mutane ɗaruruwa ne, in an ɗauka ana bin fuska fuska, sai ka ringa gane wannan ba wannan ba ne, wannan ba wannan ba ne, wannan ba wannan ba ne. To wannan ayar Allah ce ta haka. Ko mun duk inda ka yanci wannan kamar an tsaga kara, ba a duba wani a wani ba ne, sun rabu a wani abu. Inna fi zalika la ayatin lil alamin. Wannan aya ce in ji Allah, amma ga masana, masana kudurar mu, masana aiki irin namu, su suke gane wannan aikin namu ne, su ƙara ba da girma.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Yana daga aya Allah abin kallo, manamukum billaili wan nahari, baccinku da kuke yi da daddare da rana, wabtiga'ukum min fadli, da kuma neman ku falala Allah da rana da kuke yi. Sai Allah ce manamukum billaili wan nahari, bai ce billaili wa bin nahari ba. Shine wani masanin Allah ya ce ai a nan an nuna mutane duk bacci suke, da ranar da daddare duk bacci ake. Wanda ya farka shine wanda ya san Allah, yake kuma tsaye da haƙƙin Allah. Wannan shine farkake. Wanda duk ba haka ba bacci ake, ko da ranar bacci ake, da daddaren bacci ake. Shi da an ce manamukum bil laili, an ce wa bin nahari, to kaga an sake dawo wani bacci ne da amma da laili da naharin duk baccin ake. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Hakika a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke ji, amma ji na izina, ji na ban gaskiya. Ina faɗa da neman ku falala Allah da rana.
نعم. ومن
Ko ban faɗa, ban fasara ba. Wa min ayatihi, yana daga aya Allah, manamukum bil laili, wato baccinku da daddare, wannan heri, da kuma baccinku da kuke yi wani kailula na rana, shi ma aya Allah ce. Wabtiga uku min fadli, da kuma neman ku falala Allah da daddaren da kuma ranan ne. Inna fi zalika, wannan a cikin abu, a cikin wannan akwai ayoyi na Allah, liqaumin yasma'un, ga waɗanda suke ji, amma ji na tadabburi da izina.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Yana daga ayoyin Allah, Allah yana nuna muku albarka, walƙiya, yana nuna muku ita khawfan wa tama'an, dan Ban tsoro da kuma tsammani. Aka ce yaya ya zama cewa walƙiya lokaci guda ta zama mai ban tsoro kuma mai sa tsammani? Aka ce eh, imma dai ya zama ga matafiyi mai ban tsoro ce, kana tafiya cikin daji ana kaka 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 ana ƙara, dole a ji tsoro. Wa ɗama'an kuma a zaman gida duk wanda ya ga walƙiya sai ya tsammanin ruwan sama na nan tafi, kaga ya zama tsammanin ruwa. Wasu ka ce ko a wajen ko a gida, khaufan tana zama walƙiya mai ban tsoro idan da akwai cida da tsawa a cikinta. Wa ɗama'an kuma tana zama ta tsammani idan ba komai a cikin da sai walƙiya kawai tana walƙa, gashi ga ruwan sama nan. To wannan kenan, wannan aya Allah ce. Wa yunazzilu minas sama'i ma'an, kuma Allah na saukar da ruwa daga sama, fayuhyi bihi al-ardha, Allah ya raya ƙasa da wannan ruwan da ya saukar ba da mauta, bayan da kuma tacciya ce. Inna fi zalika, a cikin abin da muka ambata ɗin nan, waɗannan abubuwan da aka ambato, la ayatin, wallahi akwai ayoyi, amma liqaumin yaqiluna, ga waɗanda suke masu hankali. Shi sa Ibrahim ibn Adhama ya ce ido na bai fada kan wani abu gowane iri guda ɗaya ba sai ya tunar da ni ni'imar Allah da ayar Allah akan girman Allah. Kunne na bai ji wani abu ba sai ya tunatar da ni wani abu na ni'imar Allah da kuma girman Allah. Ka gane abin da ake nufi da wannan? Yanzu da ne magana ba ka ji ba? To a ina ka gano ni'imar Allah da girman Allah a cikin wannan da ka ji? Ya ce kunnensa bai ji wani abu ba sai ya tunatar da shi ni'imar Allah da girman Allah. To duk abin da za ka ji, ya aka yi wannan abin daga can aka ce kwan kuma kunnen ka ya ji? Ina wayar da ta kebul ɗin? Ta yaya aka yi ka samu jin? To wannan sai ya tunatar da kai ni'imar Allah da kuma girman Allah. Sadar da abin zuwa gare ka. Haka nan idan ka abin da duk zai kalla zai tunatar da kai wani abu na Allah, domin wannan abin kaga tasarrufinsa juya shi ake yi kamar yanda ba zai iya yin komai ba. Wato